من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka, Arba'una Hadis na al'imamun Nawawi. In ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen hadisi na huɗu, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a farkon hadisi na biyar, inda malam ya ce: alhadisul khamis, hadisi na biyar, an ummil mu'minina, an karɓo daga uwar muminai, Ummi Abdullahi, uwar Abdullahi, Aisha ta, ita ce na Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Ƙalat, ta ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo mai tsira da aminci ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu cikin wannan al'amarin namu, alhali babu wannan abin cikinsa, fa huwa raddun, an mayan masa. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu ya sa shi cikin wannan addinin, kuma wannan abun babu shi a cikin addinin, shi ya ƙirƙiro ya kawo shi, to an mayan masa da kayansa, Allah ba zai karɓa ba. Rawahul Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, ya zo cikin wata riwaya ta Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda duk ya aikata wani aikin da ba mu muka umarce shi ba, to an mayan masa da kayansa, ba za a karɓa ba. Can zai riƙe kayan shi, babu ruwan Allah da wannan aikin. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lambar hadisi na 2690 da ainihin bakwai, da kuma Imam Muslim a lambar hadisi na 1718. Idan muka lura da kyau, wannan hadisi jama'a ya zo da karatu mai tarin yawa, shi yasa hadisan da ke cikin wannan littafi kowanne ka ɗauke shi sai ka ga kamar ma ya ishi kowa. Allah ya taimake mu. Malamai sun yi magana game da wannan hadisi. Al'imamun Nawawi shi kansa yake cewa wannan hadisi ƙa'ida ce mai girman gaske a cikin ƙa'idoji na addini. Yana cikin jawami'ul kalim wanda aka ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gashi ƙarara wajen mayar da bid'ar duk wani ɗan bid'a, mayar da kayan duk wani ɗan ƙage a cikin addini, cewa ba za a karɓa ba. Ƙarara manzon Allah ya faɗi, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Kowane irin ƙirƙire ka je kayo ka tarkato kayanka ka kawo cikin addini, babu wanda zai samu wurin shiga. An toshe ƙofar karɓar kayanka. Kaga malam ya ce, wa hadhal hadis, ya ce wannan hadisi yana daga cikin, in ji al'imamu Nawawi kenan, yana daga cikin abin da ya kamata a ba kulawa ta musamman, a haddace shi, sannan a yaɗa shi da aiki da shi ta hanyar ɓata duk abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Al'imamun Nawawi yake wannan magana.
Ya ce wannan hadisi ya kamata a ba shi cikakken kulawa, a haddace shi, kowa ya haddace, yara da manya da ƙanana, kowa ya sani. Idan aka haddace shi a yaɗa shi cikin al'umma, kowa ya haddace wannan hadisin. Gashi takaitacce: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Sassauki, kowa ya haddace. Sannan bayan an kula da shi, an haddace shi, an yaɗa shi cikin al'umma, kuma a yi ta aiki da shi, in ji Imamun Nawawi. Ya ce ta hanyar me za a yi aiki da shi? Ya ce wajen ɓata duk abin da shari'a ta ƙyamata. Ya ce domin wannan hadisin duk ya ishi wannan hadisin, man amila amalan laysa alaihi amruna ko man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ya isa a yi amfani da shi wajen rushe kowace irin bid'a a duniya. Duk wata bid'a da aka kawo, Imamun Nawawi wannan ya ce ya isa, ba sai an wahalar da kai ba. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisin in ka haɗa shi, wato shi wannan hadisin da yake maganar man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, in ka haɗa shi da hadisin farkon wannan littafin, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, malamai suka ce waɗannan hadisan sun haɗa addini gaba ɗaya. Domin hadisin innamal a'malu binniyat mizani ne na aiki na zuciya, shi kuma man amila amalan laysa alaihi amruna mizani ne na aikin zahiri. Duk mutumin da ya aiki zaka iya kalla kaga aikin nan, kai da kai aikinka gashi, za a iya gane wannan aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, Allah da manzon shi suka yi umarni a yi, shikenan ka sha. A'a, kai ka kirkiro abinka, kai ka caɓo shi, to ka ci a caɓa ka kai kaɗai kenan, Allah baya da buƙata. Zahiri ne, amma niyya fa Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zuciya. Don haka idan aiki ya haɗa biyu, ya haɗa hadisan nan guda biyu suka haɗu a aiki, shikenan ya karɓu. Dama mai sharuɗan karɓa aiki ai biyu ne. Waɗannan hadisan su suka haɗa sirrin karɓar kowane aiki. Da kai kanka kana iya gano aikin ka da kai nagari ne ko na banza. Shin wahalar banza kai ko kana sa ran insha Allah ka samu rabo? Wannan hadisin ya ishe ka ka aiki da shi guda biyu ɗin nan. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, kaga tajridul mutaba'a kenan. Aikin kai daidai da yadda sunnar manzon Allah ta koyar, dan shine manzon da Allah ya aiko maka. Shi kuma hadisin innamal a'malu binniyat, shi kuma hadisi ne wanda yake maganar ka yi don Allah, ka tsarkake zuciyarka ya zan don Allah ka yi aiki. Dama su ne sharuɗan karɓar aiki: kyakkyawan niyya, sannan kuma ka kamanta aikinka daidai, ka aje shi yadda manzon Allah ya koyar. Shikenan, su ne waɗannan hadisa, su ne sharuɗan karɓar aiki. Allah ya taimake mu. Don haka malaman musulunci sun haɗu, Allah ya musu rahama, akan cewa lallai ibada ba ta inganta sai fa idan ta haɗa waɗannan sharuɗan guda biyu, ikhlasi da tajridul mutaba'a. Ka yi don neman yadda Allah kaɗai, kuma aikin kai ya zama irin wanda manzon Allah ya koyar ne, ba naka ne ka ƙirƙiro ko wani ƙirƙira ya baka ba. To da an yi wannan shi kenan. Wannan amma a cikin ibada fa, bid'a ake magana cikin ibada, ba cikin mu'amala ba. Shi yasa al-Imamun Nawawi yake cewa a cikin wannan hadisi akwai dalili ƙarara akan cewa lallai ibada, tun daga abin da ya shafi wanka ne, alwala ne, azumi ne, sallah ce, duk wani nau'i na ibada idan aka aikata su akan saɓanin shari'a, to wannan aiki ya zama mardudi, za a mayar ma wanda ya yi shi, Allah ba zai karɓa ba. Kamar ɗan kwangila ne gwamnati ta ba aiki, ya je ya yi katoɓararsa ya taho, Gwamna ya zo ya diba ya ga aiki bai yi ba, aka ce ba za a karɓa ba. Kaga ya yi wahalar banza saboda ya saba ma ƙa'ida da sharuɗan da aka ce ya yi. Ko ya roshe wannan ginin ya gina wani, kaga dai an yi hasara. Shi wancan aikin an yi wahalar banza kenan. To har gara irin wannan ana iya kwaskwarima. Shi ko wannan sai dai ka canza aikin dan ka ɓata wancan na farko babu shi, sai dai kai wani inda lokaci. In mai ƙayyadadden lokaci ne kuma lokacin ya wuce, kaga shi kenan. Allah ya tsare mu. Amma abin da ba ibada ba, mu'amalat. Don haka ya kamata mutane a nan su bambance tsakanin ibada da mu'amala. In ba haka ba sai mutum ya je kwaso rikice-rikice da kwamacala. Sai ya ce ai dan me ake cewa komi. Na taɓa jin wani ƙasurgumin shehin malami yana bayani. Allah ya kiyaye. Shi ƙasurgumin shehin malamin bid'a yake so ya kare. Sai zo yana cewa dan me za a ce komi za a yi sai an tsaya daidai, kar a yi bid'a. Ai babu wanda bai bid'a. Me yasa ake zuwa aikin hajji a jirgin sama? Me yasa ake zuwa in za a yi sallah a sa loudspeaker a yi magana da ita? Me yasa yanzu aka mai da makarantu? Ai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masallaci ake zuwa a yi darasi, amma yanzu an mai da makarantun addini aji aji. Akwai primary, akwai secondary, akwai jami'a, akwai makarantun gaba da primary da secondary daban-daban, akwai aji 1, 2, 3. Ai duk wannan bid'a ce, me yasa ake yi? Ai mutum da ya zo yana rayuwa, ai gidan shi da sadda ya tashi, ai shi ma ya iske uban shi cikin gidan ƙasa aka haife shi, amma shi yanzu da ya tashi gidan bulo ya gina. Me yasa ya shiga? Ya tsaya yadda aka saba a al'adance mana. To kaga wannan ana so ne kawai a yi ma mutane baba rodo. Ga gaskiya a kawar da kai da rudani in ba kai karatu ba. In ba haka ba jama'a, matsalar ba haka take ba. Akwai wasu ka'idoji da ya kamata mutane su kiyaye. Malaman musulunci sun kasa abubuwan kashi biyu: akwai mu'amalat, akwai ibadat. Mu'amalat tana da wasu abubuwa guda uku da ake lura da su, hakanan ibada su ma suna da abubuwa guda uku da ake lura da su. Misali, ibada tauƙifi ce, ba a yin ta sai da dalili daga Allah ko manzon shi ta hanya ingantatta, cewa abu kaza Allah ne ya ce a yi shi, ibada ce. Don haka duk abin da duk wata ibadar da aka samu nassi daga Allah ko manzon shi ingantacce ya ce a yi ta a matsayin ibada, to wannan ta zama shari'a, sai a aikata wannan ibadar domin hanyar da aka samo ta hanya ce tabbatatta. Duk kuma wata ibada da aka samu nassi ya ce kada a yi ta, an hana, to sai a batta, ta zama haramtacciyar hanya, an hana wannan ibadar. Yanzu muna da dalilinmu cewa a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji. Waɗannan duk Allah ne ya ce a yi. Muna da dalilai fiye da soshurin masaki cikin Alkur'ani da Sunna. Muna kuma da dalilai da suka hana cewa kada a je a yi maboka yanka, a je a yanka ma wani aljani wata dabba, kada a yi wannan. Kaga ibada ce ake yi, ba bauta ce ake ma wani shaidanin aljani. Nassin ƙarara ya haramta wannan, Ƙur'ani da hadisi. Kaga sai a bar wannan ibada, ba za a yi ta ba, ba a bauta wa kowa sai Allah. To ibadar da ba mu samu nassi da ya ce a yi ko kar a yi ba, ba a samu nassin da ya ce a yi wannan ibadar ba, ba a samu nassin da ya ce a bari ba, to ita kuma sai a barta wannan ibada, ita ma ba za a yi ba, domin ita ibada tauƙifi ce, ba a yin ta sai an samu dalili daga Allah ko manzon Allah ne ya ce a yi ta. To in ka gano wannan kashin uku ka tsaya, to ba za ka shiga rudani ba cikin harkar ibada. Haka nan ita kuma mu'amala, ita ma tana da matakai haka guda uku, sai dai ita duk wani wata mu'amala da aka samu nassi ƙarara ya yadda a yi ta, sai a yi ta, ta zama halal. Ka je ka yi, an halatta maka.
Duk wata ibadar da aka samu, ai duk wata mu'amalar da aka samu nassi ƙarara ya ce kar a yi wannan mu'amala, to shikenan ta zama sai a nisance ta domin shari'a ta hana ta, sai a batta ba a yi. Mu'amala ce amma an batta saboda shari'a ta hana ta, ta hango illar da ke cikin yinta. To mu'amalar da ba a samu nassi da ya ce a yi ko a bari ba, ita kuma ta zama halal, sai a yi ta aikatawa. Kenan idan muka lura a nan, bambancin shine matakin ƙarshe. Ita ibada kar ka yi komi sai abin da Allah ko manzon shi ya ce yi. Ita kuma mu'amala komi ka aikata sai wanda shari'a ta ce bari. Saboda haka yanzu ka tela ya zo yana ɗinki, ga irin salon ɗinkin da yake yi, gobe sai tunani ya zo mishi, sai ga cewa maimakon a yi babban riga haka za a ɗago nan a ɗago nan, sai ga bari ya yi babban riga mai hannu, sai ya yi. Wannan mu'amala ce, bai yi laifi ba. Ƙwaƙwalwar shi ta ƙirga ta ga me ya kamata, sai ta ƙirƙiro ta yi. Wannan duk yana da wannan damar don mu'amala ce. Amma ibada fa ba a yi mata haka, sai an ce yi. Kuma in za ka yin kakka daɗa kakka rage kuma karka canza sigarta. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan ya kamata mu kiyaye shi ƙwarai da gaske. Idan muka kiyaye shi za mu ci riban al'amura da dama. Daga cikin fa'idoda na wannan hadisin jama'a, akwai haramta ƙirƙiran duk wani abu wanda za a kawo shi a sa shi da sunan addini. Duk wani abin da za a ce in kai shi za ka samu lada zuwa ga Allah, zai kusantar da kai zuwa ga Allah. To wannan hadisin ya toshe kafar wani ya ƙirƙiro shi in dai ba a samo shi daga Allah ko manzon shi ba. Ko da kuwa wanda ya ƙirƙiro shi ya yi shi ne da kyakkyawan manufa. Ko da da ya ƙirƙiro wannan abun zuciyar shi ta natsu shi don Allah ya yi. To ko don Allah ka yi, ba dai kai ka zo da abinka ba, ba daga Allah yake ba, daga manzon Allah ba, to ba aso kuma ba a da buƙata. Wannan shine ya kamata mutane su gane, ba aso kuma ba a da buƙata tunda ba daga Allah ko manzon Allah yake ba. Dan ibada Allah ake bauta ma, kuma shi ya san yadda yake so a yi mishi bautar. Shi yasa bai bamu mu kaɗai ba, sai da ya aiko manzon da zai gwada mana yadda ake bautar, ya ce ga yadda za mu yi. Saboda haka sai mu kiyaye wannan da kyau. Don haka da mutum zai ƙirƙiri wani abu, asalin shi akwai shi a shari'a, sai dai ya zo da shi a wata siffa mu'ayyana wadda shari'a ba ta zo da shi ba, to wannan aikin ma ba za a karɓa ba. A ce asalatan yanzu ba wai magana sai ka ƙirƙiro abin da babu ba, a'a, abin da ma akwai shi a cikin addinin sai ka zo da shi, amma sai ka zo da shi a wata surar da shari'a ba ta ƙayyade ba, ba haka shari'a ta zo da shi ba, kai sai ka zo da naka tsarin, to ba za a karɓa ba. Jama'a, ko gwamnati ta kira ka ta baka kwangila ta ce ga yadda take so a gina mata makarantu, tana so a yi aji kafa misali sai ta ce aji mita tsawon mita 40, faɗi mita 20, haka take so a yi. Tana son ƙofa uku nan ɓangaren, ƙofa uku nan ɓangaren, ko a yi ƙofa biyu amma a yi taga manya-manya masu girma kaza. Kai da ka tashi sai ka ga ba haka ya kamata ba, sai ka je ka yi aji faɗin shi mita 5, tsawon shi mita 10, sai ka yi masu yawa. Ai baka birge ba, ko ba za a karɓa ba, don mutum nawa za a sa ciki? Kai da aka ce kai mita 40 tsawo, sai ka je kai 10, faɗi mita 20, sai kai mita 5, ka zuba su da yawa, kai kana ganin maimakon ka yi uku yanzu gashi ka yi huɗu, ba za a karɓa ba. Kuma ka yi hasara, ka yi ɓarnar dukiya, don waɗannan azuzuwan ba za su biya buƙatar da ake buƙatar irin wancan ajin ya biya ba. To wannan kenan. To ina ga harkar bauta ma Allah. Don haka ba wai sai abin da babu ne ka kawo ya zama bid'a ba, ko abin da yake akwai shi a cikin shari'a ta ce a yi, sai ka canza mishi siga, ka zo da shi a surar da kai ka tsara mishi, to Allah ba zai karɓa ba, za a mayar maka. Kamar yadda wasu suka ƙirƙiro suka tsara Na wasu ibadoji da wasu zikirora da suke yi da wasu ɗabi'u da abubuwan da suka jingina su zuwa ga addini, suka ƙirƙira suka sa san rai a ciki, addinin musulunci ba zai karɓi wannan ba. Domin me? Don haka ne ma malaman musulunci suka ce a sani cewa mutaba'a, dama ba an ce ibada ba za ta karɓi ba sai an yi ta da ikhlasi, kuma sai an samu tajridul mutaba'a, an yi ta yadda manzon Allah ya koyar. To a lura da wani abu a nan, ko fada ka zo ka yi ibadar an samu ikhlasi, mun ce aiki ba zai karɓi ba sai in an yi daidai da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ko da aikin ya yi daidai da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an sami ikhlasi. Ba su ne ma'aunin karɓa aiki ba, su ne sharuɗan karɓa aiki guda biyu. To ya kamata mu sanya ikhlasin yake. Karatu yana nan da dama, za mu cimma guraben, kuma ko a hadisi na ɗaya da ya gabata mun yi bayani akan ikhlasi. To nan tunda ana hadisin yana magana ne akan tsayawa inda addini ya tsaye da kai, ka tsaya daidai da karantarwar da annabin da Allah ya aiko maka ya yi maka. To yaya ne za ka yi a cikin ibada ka gano cewa ka yi aikin da Allah da manzon Allah ya ce a yi? Malamai suka ce koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, koyi da shari'a ba zai tabbata ba sai in aiki ya zama ya yi daidai da shari'a a cikin al'amura guda shida. Dole sai an samu wannan aiki ya yi muwafaƙa da shari'a a gurabe shida. To idan aikin ka yi muwafaƙa da shari'a a guraben nan guda shida, to yanzu aikinka ya yi daidai da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Gwargwadon yadda ya yi muwafaƙar, gwargwadon yadda aikinka ya ƙara yin muwafaƙa da Annabi da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan bai yi muwafaƙa da shari'a a waɗannan wurare ba, waɗannan wurare ne sababin aikin da jinsi da adadin da kaifiyar da aka yi aikin da lokacin da aka yi aikin da wurin da aka yi aiki, duka waɗannan sai sun samu muwafaƙa da shari'a a wuraren nan guda shida. In ba haka ba za a samu matsala, aikin ka ba zai karɓu ba. Dole sai aiki ya yi muwafaƙa da shari'a ga sababinsa, dole sai aiki ya yi muwafaƙa da shari'a a jinsinsa, sai aiki ya yi muwafaƙa da shari'a ga adadinsa, sai aiki ya yi muwafaƙa da shari'a ga irin kaifiyar da irin sigar da ka yi aikin, sai aiki ya yi muwafaƙa da shari'a ga lokaci, sai aiki ya yi muwafaƙa da shari'a ga wurin da aka yi aikin. Idan aiki ya saba ma shari'a a waɗannan wurare da aka faɗa guda shida, to aiki ya zama ɓatacce kuma mardudi, an watsar da shi, ba za a karɓa ba. Ka yi aikin banza, ka yi wahalar banza. Domin ya zama me? Ya zama ƙirƙire a cikin addinin Allah. Ka kawo abin da babu shi ciki, kuma manzon Allah ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aikin da babu umarninmu a ciki, an mayar masa da kayansa, shari'a ba za ta karɓa ba. Don me kai za ka je ka kawo? Waɗannan wurare guda shida za mu yi bayani a kansu insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. Me ake nufi da waɗannan gaɓoɓin? Nan ta yi wani so ya ji ƙarin bayani. Me ake nufi da aiki ya yi muwafaƙa da shari'a ga sababi? Wannan yana buƙatar bayani. Hakanan sauran duka guraben guda huɗu. Insha Allahu za mu yi ƙarin bayani. Wato ita ibada kar ka daɗa. In aka abubuwan da aka ƙayyade ma adadi kar ka ƙara, kuma kar ka rage. Sannan in ga tsarin da ake yin abin kar ka canza salon wannan ibadar. Kaga wanga asali akwai tafa kenan. Ibadar da kake yi, ta yiwu sallah ce, ta yiwu azumi ne, Ta yiwu wani aiki ne na ibada kake yi, sai aka ce kar ka ƙara daga adadi, kar ka rage, kuma kar ka canza siga. In ka yi ba za a karɓa ba. To ina ga wanda ya kawo abun da ma babu shi gaba ɗaya? Babu shi, sai ya ɗauko ya ɗora mutane a kai ya ce sai sun yi, sannan shine bautar Allah a wurin shi. To ya za a yi aikin shekaru? Ba zai yiwu ba. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu, ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Saboda haka ya kamata mutane mu kiyaye wannan ƙa'ida, mu kuma lura da kyau. Waɗannan abubuwa guda shidda su ne kamar haka. Misali, an ce a bauta ma Allah a wajen waɗannan wurare, za mu zo mu ji bayaninsu, amma yanzu insha Allah ta'ala za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Da mun tafi hutun rabin lokaci, insha Allah ta'ala idan muka dawo za mu ji bayanin waɗannan abubuwa guda shidda insha Allah ta'ala ɗaya bayan ɗaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.